Kun ga duka ai akan kaɗaita Allah da bauta ne. Babu faɗuwa ga wadda ransa ya tafi akan kaɗaita Allah da bauta. Ba faɗuwa ga wadda ransa ya tafi wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Mutuwa dai za ka mutu ta kowace fiska, amma mafi tsadar mutuwa shine mutuwa akan tauhidi, mutuwa akan kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, babu abokin tarayya. Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce su ɗin nan, wannan sarki da jama'arsa, ala ma yaf'aluna bil mu'minina, game da abin da suke aikatawa akan mu'minai na ƙona su da rayukansu, shuhud, akan idonsu suka yi abun, ba a bayan idonsu, suna halarce, suna gani ana tunkuɗa bayin Allah, ana ƙona su da rayukansu. Wa ma naqamu minhum, kuma ba su jefa su a cikin wannan hali na ƙaƙanikayi, wannan mummunar azaban ba, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai don sun yi imani da Allah mabuwayi abin yabo. Iya laifinsu kenan, iya laifinsu kenan. Shi yasa Suratul Buruj yana daga cikin darasin da take ɗauke da shi shine duk ƙarfin azzalimi baya galaba akan gaskiya da mai gaskiya, duk kashin mai gaskiya. Domin Allah na tare da mai gaskiya. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah yana tare da masu tsoron Allah. A wani gu ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
To duk wanda ya tsaya akan gaskiya, Allah yana tare da shi. Zalintan kai, zalintan kai, wallahi shine a ce keke da keke kana ganin gaskiya ka ki tarayya da ita. Zalintan kai shine ka ga wani abu na rashin gaskiya a ce wai kana tare da wannan abu. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Jama'a mun fahimta? Wato rashin adalci ma kanka shine ka gano wani abu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ka je ka yi tarayya da wannan abu. Ka gano abu kaza ba daidai ba ne, ka je ka yi tarayya da wannan abu. Ka gano wani abu daidai ne, gaskiya ne, saboda ya saba ma son zuciyarka, fir ka juya baya ka ƙi bi. Ka juya baya ka ƙi bi. Babu zalunci da za ka yi makanka kamar haka. Ita gaskiya ba a take ta. Malam, idan da ana iya take gaskiya, da Fir'auna da ya yi galaba akan Annabi Musa. Inda ana iya murƙushe gaskiya saboda ƙarancin masu gaskiyar, da da'awar Annabi Musa ba ta yi nasara ba. Inda ana iya danna gaskiya a murƙushe ta, da da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta fita daga Makka ba. Idan abu gaskiya ne, ko ka ji ba za ka yi ba, to ka fita harkan abun. Amma ka ce ba zai yiwu ba, wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Allah ya ce to suna ji suna gani suka dinga ƙona mu'minai da ransu. Me laifinsu? Ya ce kawai saboda sun yi imani da Allah. Ba haka wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun ya gaya wa Fir'aun da mutanensa ba, a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Lokacin da Fir'auna ya ciru ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba, ya ce ku bar ni in kashe Musa ya kira ubangijinsa. Wannan mutum sai ya ce mishi a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Kwa kashe mutum don kawai ya ce Allah shine ubangijinsa? A ce laifin da yayi ya ce Allah shine ubangijinsa, wannan shine hukuncin kisa. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma ga hujjoji ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu, idan ƙarya ya shirya ma Allah, ƙaryarsa za ta ƙare a kansa, ba shikenan ba? Wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, in kuma gaskiya ya zo da shi to ku sani sashin abin da ya alƙawarta muku zai same ku, zai same ku. Ba iya maganan ba kenan? Me kawo maganan kisa a wajen? Babu. To kar ka yadda ka yi faɗa da gaskiya in gaskiya ce ko a bakin waye. Kar ka yadda ka yi faɗa da ita. Kar ka yi faɗa da gaskiya, ba za ka iya ba. Tarayya da gaskiya yakan sa ka samu taimakon Allah, domin Allah ya yi alkawarin zai taimaki gaskiya da masu gaskiya. To duk lokacin da ya same ka tare da gaskiyar, tare zai taimake ku. Allah ya yi alkawarin zai rushe ƙarya da ɓarna. To fa in ya tashi rushe ta, duk wanda ya same shi tare da ita tare zai rushe su. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To Allah yakan yi amfani da gaskiya wajen rushe ƙarya. Duk yadda kaga ƙaryan ta yi ta'asiri, ba za ta yi ƙarko ba. Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba su jefa su a cikin wannan halin kakani kayi ba, ba su ɗauki wannan mataki na azabtar da su ba, illa an yu'minu billahi al-aziz hamid, sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi wadda yake abun yabo, allazi lahu mulku samawati wal ardi, wadda na gare shi mulkin sammai da ƙasai. Komai da ke sama mulkin Allah ne, komai da ke ƙasa mulkin Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Lalle Allah mai gani ne, mai ilimi ne akan komai da komai. Duk abin da ake yi, Allah yana ganin abin, ya san ana yin sa, kuma shi zai sakamako akai.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.